Mewa don su suka fi magana ne muka fi jin suna wannan abun. Ina fata an fahimci wannan abun. Ba sai na kira suna na buga misali na buga misali, amma da yawa cikin gwamnoni mun ji irin wannan, cikin ministoci mun ji, sai 'yan takarar shugaban kasa mun ji maganganu irin na munafukai a bakin su. Wasu mun gani a aikace. Ina fata an fahimci wannan abu. To da haka kakkaiwa ke an ce munafiki, a ce kuma ya iya Qur'ani yana karanta shi, ana samun wannan abun. Kun fahimci wannan abun ko? Allah shi kyauta. In fact babarin ga maka wani lokacin ma waɗanda suke zama su studying Qur'ani fiye da yadda kake tsammani, wallahi wasu kafarai ne suna zama su nazarin Alƙur'ani yadda ya kamata. Professor Daud Ojebe ke ba mu wannan labarin, Allah ƙara mai tsaurai da lafiya. Yake cewa sun taɓa haɗa wani Bayahudi a ƙasar Misira ko Iraki, na manta dai, a nan yake mai ana a Iraki ko Misira ne yake mai ana, ya ce kai musulmi ne kaza kaza, ce ka san kaza Qur'ani, ka san kaza. Da ya fara mai lissafi sai gashi da ya ɗauka ya tafsiri, sai ga bai gane komai a cikin Qur'ani ba ma, kuma bai Yahudi ne ba musulmi ba ne. To suna nazari haka, sun san abin, don haka suke iya kautar da mu daga kan hanya, saboda sun san idan kuka bi nan wajen za ta bulle da ku. Sai zo sai su ɗebo wasu gurɓatattun malamai, ina fatan fahimta, daƙiƙan malamai, daƙiƙai, kai bari wacce sassako, kun fahimta? Sai a samu wasu daƙiƙan malamai sai a zuba maku, sai su kau da ku daga hanya. Dama maza Allah shi hanya ga ta nan, wannan ce mai hanya akwai, amma akwai masu ɓatar da mutane a gefe gefenta. Kun gane? Saboda sun karanta abin yadda ya kamata, da haka sun san ta yaya za su kau da ku daga kan addini da kamata. Domin wallahi idan musulmi suka riƙe addini da kamata, kan to addinin musulunci ba da ya taɓa cin nasara ko ya akan musulmi, ba ta yadda a ci nasara. Ya ishe ku misali sabon manzon Allah, wadhkuru kuntum qalilan ne ko fakathar, ba shi ba cikin suratul Anfal, inda Allah ke cewa ku tuna lokacin da kuna ƴan kaɗan, takhafuna an yatakhaffafakumun nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasri wa razaqakum. Allah ce ku tuna sanda kuke ƴan kaɗan kuna tsoron a muku fab ɗaya a gama da ku, ba kowa ba ne ku, amma Allah ya taro ku je guda ɗaya, ya ƙarfafa ku, ya taimake ku, kuka fi ƙarfin kowa. Ina fatan fahimta. Kenan in dai da musulunci ko ya yake ana kwatanta musulunci yadda ya kamata, duk wani arne da wata gwamnati ta kafirci sai ta faɗi. In dai ana kwatanta musulunci to sai ta kada dukkan wani kafirci. Wallahi kun ga wannan zaɓen da aka ci na Bola Ahmad Tinubu, idan da zai kwatanta muslim muslim ticket, ya bi shawarar malamai, duk da kafirai sai dai Allah, amma kana nan sai an zo wata ransu wasu ce su sun fi son ma a muslim muslim din, sai zo ce sun fi son a muslim muslim, saboda mene? Sun ga kyakkyawan adalci, an shimfiɗa dukiyar ƙasa, Tinubu ya datse ta, kar kowa ya rinwa wasa sonta, a kai ta ga 'yan ƙasa ɗin su ga amfani, a ba su security, a ba su wutar lantarki, a ba su aikin yi, a ba da lafiya kyauta, duk za a yi a Najeriya. In 'yan wawasoso suka yi nisa, kawai abin da ake so shine a yi adalci cikin lamarin kawai. Kun fahimci wani abin ko? To amma abin da ya fa mana musulmi da ci baya da fuskantar wulakanci shine wannan abin aje Qur'ani a gefe, ba ma aiki da shi. Wai Allah ina ganin cewa akwai deliberately ana mislead din musulmi daga kan Qur'ani din. In kun kama hanya nan ai wannan abun, in wani ya taso ku duba fa inda kake, sai ka zo ka faɗi gaskiya, sai ta maka bala'i a cikin ƴan uwanka musulmi. Gaskiya za ka faɗa, madadin musulmi su maka tafi, sai ta koma bala'i kuma, ko ba haka? To kaga tunani ya lalace kenan. Allah shi kiyaye. To misalin munafiki, annabi ce wa masalul munafiqi alladhi yaqra'u alqur'ana, misalin munafikin da yana karatun alqur'ani, masalul raihana, wato kaman ar-raihana. Kun fahimta? Ar-raihan kaman gurji suke ce da shi ne ko gwandar daji? Eh, guna kenan? A guna ai tana da girma ko? Guna kaman gwandar daji ai kaga ba ta da mene, ba ƙanshi ko?
Amma ɗanɗanon fa akwai zaƙi. Ina fatan fahimta. Ina fassara muku da malamai suka fassara mana. Za ka ce yana da ƙanshi, rihana yana da ƙanshi a fili. Kun fahimta? Haka ne kuwa? Kamar sal raihanati rihuha ɗayyibun wa ɗa'amuha murrun. Yau to guna ɗin kenan. Ma'ana wato shi ƙanshin shi yana da ƙanshi a waje, amma an ci a baka bai da daɗi. Kamar mai kenan da mene mene dangin suwa kenan? Abin da bai da daɗi a baka amma yana da ƙanshi a waje. Kamar mene? Ban ji ba. Ko duk ba Hausawa kenan, ba na daji kenan. Lemun taba. Lemun taba bai da daɗi amma yana da ƙanshi a waje. To dangin irin wani abubuwa ɗin masu zahiri kaga alheri amma kuma a ciki babu kyau. Sai ya ce rihuwa ɗayyibun, ƙanshin shi da daɗi, wa ɗa'amuha murrun, amma ɗanɗanon babu daɗi, yana da ɗaci. Sai ya ce wa matsalul munafiqin ladhi la yaqra'u alqur'ana, misalin munafikin da bai karatun qur'ani, kamar masalil Hanzala, kamar shine guna ɗin kenan. Suka ce duk abin da ke yaɗo, ina fa kamar su kankana da danginsa haka. Sai ce laisa laha rihun, ita guna ba ta ɗanɗano mai daɗi, ba ta da ƙanshi mai daɗi, wa ɗa'amuha murrun, kuma ɗanɗananta kuma ɗaci ne da shi, bai da daɗi. To wannan shine misalin munafiki wanda baya karatun alƙur'ani. Jama'a, na fata an fahimci wannan. Wannan yana suna mana falalar alhafiz bil qur'an, saboda a cikin gutsatsar wayan hadisin sun ce mathal ladhi yaqra qur'ana wa huwa hafizun, yana karatun qur'ani kuma mahaddacin shi ne. Kaga na bino mana falalar mai karatun qur'ani. Kuma ya Allah tadminan shine wanda ke hadda qur'ani. Kaga ai ba zai zama yana hadda qur'ani ba, qur'ani yana akan shi, sai in ya mene, sai ya zama ya qara'uhu layla naharan kenan. To shi ke da wannan siffa na farko, ga ƙanshi a hanci, sannan ga ɗanɗano a baki. Allah samu dace. Malai ce wa qala haddathana Haddad bin Khalid qala haddathana Hammam wa hawwala sanad qala haddathana Muhammad bin Musanna qala haddathana bin Sa'id an Shu'ba kilahuma an Qatada bi hadha al-isnad mithluhu, ghayra anna fi hadith Hammam badala al-munafiq al-fajir. Malai ce haddathana Haddad bin Khalid, Haddab al-Khali ya ba mu hadisi, wa ham qala haddathana Hammam, ya ce Hammam ya ba mu hadisi, wa hawwala sanad, ya canza, ya ce haddathana Muhammad ibn Musanna, Muhammad dan Musanna ba mu hadisi, qala haddathana bin Sa'id, ya dan Sa'id ba mu hadisi, an Shuba, daga Shuba, kilahuma an Qatada, dukkan su da Qatada, bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi gabata, mithlahu, irin dai hadisin, gaira anna fi hadisi Hammam, sai dai a ruwa da malam Hammam ya kawo, badalal munafiq alfajir, madadin munafiki sai ce alfajir, mutumin banza kenan. Allah samu dace. Babu bayanin fadl mahir bil qur'an walladhi yata'atta'u fihi. Ba mu zai mana bayanin falalar mutumin da yake almahir bil qur'an, wanda ya goge ya kware da alqur'ani. Kun fahimta? Ma'ana saboda haddacewa ko saboda yawan karatunsa, in yana karanta yana tafiya lafiya, da wahala ka je da tuntuɓe. Shine almahir bil qur'an, yana da sauƙi a bakinsa, yana sarrafa shi yadda yake so. Wani almahiru bil qur'an kenan. Kun fahimta? Yana iya sarrafa shi ba tantama ba abin nan, kamar da kake kan tafata yayi wa qur'ani irin wannan karatu din, to yana da falala. Wallazi yata'atta'u fihi, yatata'u fihi, da mutumin da ke shan wahala wajen karatun qur'ani din. Tata'atu shine kana kwangwaba kwan baya saboda mene? Baka iya din ba, amma kana mene? Kana koya. Kun gane ko? To shi ma wannan yana nashi falalar, dukkan su ba wanda ya tashi a tutar babu. Malik ya qala haddathana Qutaybah bin Sa'id wa Muhammad bin Ubaid al-Ghubari jami'an an Abi Awana qala Ibn Ubaid qala haddathana Abu Awana an Qatada an Zurara ibn Awfa an Sa'd bin Hisham an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن Wa yatata'u fihi wa huwa alaihi shaqun lahu ajrani. Malam ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutayba dan Sa'id ya ba mu hadisi, wa Muhammad bin Ubayd al-Ghubari, da Muhammad dan Ubayd al-Ghubari, jami'an su biyun, an Abi Awana, daga malam Abi Awana. Qala bin Ubayd, Ibn Ubayd shine Muhammad kenan al-Ghubari, yace haddathana Abu Awana, malam Abu Awana ba mu hadisin, an Qatada, daga Qatada, an Zurarata bin Aufa, daga dan Aufa, an Sa'ad bin Hisham, daga Sa'ad dan Hisham, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah kara mata da ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, almahiru bil Qur'an, mutumin da ya kware da Alqur'ani, ya goge ya iya, ma'a safaratil kiramil barara, yana da 'yan saƙon Allah cikin mala'iku, alkiram masu daraja, albarara wanda suka kai matuƙa wajen biya Allah maɗaukacin sarki. Yana class ɗin wa'annan ɓangare ɗin, wanda ya ƙware to yana tare da wa'annan jinsi na mala'iku. As-safara jami'i na safir, shine wakili, ɗan saƙo. An fanci abin ko? Sai ce wallazi yaqra'u alquran, wanda ko yake karatun Qur'ani, wa yatata'u fihi, yana kai komo, yana kangokon baya a cikin sa, wa huwa alaihi shaqun, yana shan wahala a kansa, sai ce lahu ajrani, wannan mutum yana da lada ninki biyu, ladan ƙoƙarin ladan karatun Qur'ani da ladan wahalar karatun Qur'ani da yake sha. Jama'a, kun fahimci wani abu? To yanzu a nan wajen wane falada, wane falada ciki? Da wancan da yake ma'a safarati kiramil barara da wannan da aka ce lahu ajrani, yana da lada guda biyu, ne falala a cikin su? Na'am, wanda ke tare da mene? Amma zahiri ga an ce wannan lada biyu, ko ba haka ba? A wancan ya falala wanda aka daga darajar shi tare da mala'ikun Allah masu girma. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Muhammad al-Musanna qala haddathana bin Abi Adi an Sa'id wa hawala sanad qala haddathana Abu Bakr bin Abi Shayba qala haddathana Waki'un an Hisham ad-Dastuwa'i kilahuma an Qatada bi hadha al-isnad wa qala fi hadith Waki' walladhi yaqra'u wa huwa yashtaddu alayhi lahu ajrani. Malam ce haddathana Muhammad bin Musanna, Muhammad ibn Musanna ya ba mu hadisi, qala haddathana Ibn Abi Adi, Ibn Abi Adi ya ba mu hadisi, an Sa'id, daga Sa'id, wa hawwala sanad, ya canza ya ce haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, malam Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu hadisi, qala haddathana Waki'un, Waki'u ya ba mu hadisi, an Hisham Dastawa'i, daga Hisham ad-Dastawa'i, kilahuma su bin, an Qatada, Qatada, bi hadha isnadi, da wannan isnadi ya gabata. Sai ya ce wa qala, sai ya ce fi hadith Waki, arwaya Waki kenan, wallazi yaqra wa huwa yashtaddu alai, da mutumin da yake karatun Qur'ani amma abin na tsananta a gare shi, to shi kuma lahu ajrani, yana da lada ninki guda biyu da Allah zai basa. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. To Allah samu dace. Malam ce babu sibabi qira'atul Qur'ani ala ahal fadl, babu zai mai bayanin musabbancin karatun Qur'ani ga ma'abota falala. An gane, ka samu wani ka karanta mai Qur'ani wanda yake mutum ne mai falala da kima cikin al'umma, an so haka din. Wal hadqi, da gogewa a cikin Qur'ani din. Kun fahimta? Mutanen da suke da hazaƙa, wise, masu basira, masu falala, to an so a karanta masu Alƙur'ani. Kun fahimta? Babu qira'atul Qur'ani ala ahlil fadli wal hadqi fihi, ko karatun Qur'ani ga masu falala da wanda suke gogewa da basira a cikin Qur'ani din. Wa in kana al-qari'u afdala min al-maqru alayhi, ko da zai zama mai karatun ya fi wanda ake karantawa falala, ya fi shi aji, ya fi shi iyawa, ya fi shi kaza, babu laifi cewa zauna an karanta maka Alƙur'ani, musamman in kana so shi wannan mai hazaƙa mai falalar ya koyi wasu abubuwa da bai iya ba.
Kun gane? Kai ka iya, kai ƙwaƙwalwa, sai ganga wani yana da basira, yana da ƙwazo Qur'ani, sai ka ce wani zuwan ma karatun Qur'ani. Me ya bai faɗin dadun da kyau ba, ko sadun tana ɓace mashi, ko wasu abubuwa haka, ko kuma dai kana so a samu wani dangantuwa mai daɗi haka, ko tunatar da shi Allah da karatun haka, babu laifi ka ce zo in karanta maka din. Shi kuma kai zai cewa ha malam wani fa alaran ma kuma sai fa da ce zo na karatun shi ke mun karatun Qur'ani, ina ji masa hadda ne fa. Ka san akwai gigiwa wajen waɗansu. Kai ka nufin alheri ya juya maka magana, ko ba haka ba ne ba? Ya ce ai yana ji maka, yana karɓar maka hadda ne. To Allah dai samu dace. Malam ce qala haddathana Hadda bin Khalid qala haddathana Hammam qala haddathana Qatada an Anas bin Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala li Ubay inna Allah amarani an aqra alayka. Qala Allahu sammani laka? Qala Allahu sammaka li. Qala faja'ala Ubay yabki. Malaci haddathana Haddab ibn Khalid, Haddab dan Khalid ya ba mu hadisi, qala haddathana Hammam, Hammam ya ba mu hadisi, qala haddathana Qatada, Qatada ba mu hadisi, an Anas bin Malik, Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Ubay, manzon Allah tsira da min Allah sabata gare shi ya ce Ubay dan Ka'ab, inna Allah amarani an aqra alayka alqur'ana. Turka shi ya ce lalle Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ni da in karanta maka alƙur'ani. Ubay bin Ka'ab, manzan Allah, Allah ya ce, Allah ya ce in karanta maka alƙur'ani. Allah a wannan falala ta kai. Ƙala Ubay sai ya faɗo ta magana wadda kai ma za ta zo maka da kai aka ce haka ɗin. Za ka ce ko dai an ce ka karanta wani cikin sahabbai ne, manzo Allah ka zaɓe ni, amma barin confirming. Sai ce Allahu sammani laka, Allah ni ya kira ya gaya maka ya ce ni Ubayy a karanta min Qur'ani. Kun fahimta? Qala sai annabi ce Allahu sammaka li, Allah ne ya kira mun sunanka. A wata ce ya san ya kira sunanka da nasabarka da gangantaka kama, amma ana Ubayy dan Ka'ab dan wani al-Ansari al-Khazraji al-kaza kaza. Kun fahimta? Sai aka ce qala sai faja'ala Ubay ya baki, Ubay dan Ka'ab sai fara kuka kawai. Wannan ni'ima ta cancanta mata kuka. Kun fahimta? To yanzu wannan ni'ima mai ta ina za ka fara ta kina? Ta mamakin Allah ya kira ka sunana ni dan wani, ni din aka kira? Ce ƙwarai ko, kuma daga bakin da ba ƙarya. Ina ba ta fahimta. Yanzu kuma kai manzan Allah kai za karanta mu? Ƙwarai ko, aiki ma aka sani in karanta maka. To kaga mutum kai ba kowa ba ne, dole kai kuka. Wannan matsayi ka da manzan Allah har da Allah zai maka haka. Da haka dole bai ya kuka, domin wannan ni'ima ce da falala. Ya za a yi wannan godiya kuma? Ka san aka yi ni'ima za ka yi godiya ko? To ta yana zai godiya? Me zai iya gode wa Allah akan wannan falar da aka yi masa? Ko shi zai sa shi kuka? Ina fata an fahimci wannan abun da dai sauran abubuwa wanda in aka mutum ni'ima yake kuka. Kuma al'adance ma haka muke, idan aka yi maka wata kyauta mai yawa, mutane na kuka ko ba sa kuka? Eh, kukan menene? Bakin ciki ko farin ciki? To ta yi Ubai ya fashe da kuka ne saboda farin ciki, ni Allah ya kira. Ina fatan fahimci wannan abu. Ta yi kuma saboda yana ganin ta yaya zai gode wannan ni'imar da aka yi masa. Wallahu musta'an. To wannan kaga muhalli sha shine cewa Ubayy dan Ka'ab Allah ƙara masa yadda ya karanta, Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya karanta masa alqur'ani, kuma manzon Allah karanta masa lam yakun ladina kafaru min ahli kitabi. Allah samu dace. To a nan kuma kun ga cewa manzon Allah ya fi falala, wanda ke karatun ya fi wanda aka yi karatun falala. Ko mu ci wani abun ko kuma mai yiwa a haka zai koyi wasu abubuwa, amma da yadda ake kaga suna da ladabi. Wannan din shi Obe bai sa cewa shi na da wani abu ba, hasali ma ya ƙara sa mashi mene? Tawalu da sun koyar da kai kenan. Da haka dan malamin ka ya ce dan yi min kaza, dan wannan je kai kaza, ka ɗauka cewa ai malam ma bai darasi sai ya ba mun shirya masa. Ka san yau rawa kai ta yawa ga ɗaliban yanzu, rawa kai ta mene?
Ba sa iya fahimtar ma al'amura yadda ya kamata. Wani abun fa za a jaraba ka ne ma kawai, amma soko sai je fara, to ai mu muka yi kaza, muka yi kaza, amma yana jaraba ka kawai a ga ya hal ina hankalin ka ma tukuna. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Musanna wa Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba qala sami'tu Qatada yuhaddithu an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama li Ubay bin Ka'ab inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru qala wa sammani laka qala na'am qala fabaka. Malam ke cewa haddasana Muhammad bin Musanna, Muhammad ibn Musanna ya ba mu hadisi, wa ibn Bashar da Muhammad dan Bashar qala su bin suka ce haddasana Muhammad bin Ja'far, Muhammad dan Ja'far ya ba mu hadisi, qala haddasana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu hadisi, qala sami'tu Qatada, na ji Qatada yuhaddithu an Anas, yana kawo hadisi daga Anas dan Malik, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wa li Ubay bin Kab, Ubay dan Kab, inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru, lalle Allah madaukakin sarki ya umarce da karanta maka lam yakun alladhina kafaru. Qala sai Ubay ya ce wa sammani laka, ni din Allah ya kira sunana gare ka? Qala na'am, annabi ce eh. Qala fa baka, sai Ubay ya kama kuka. وقال حدثنا يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد يعني ابن الحارث قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أنس يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأبي بمثله. ما حدثنا ابن حبيب الحارثي، يحيى دان حبيب الحارثي يا بام حديثي، قال حدثنا خالد، خالد يا بام حديثي، يعني ابن حارث دان حارث قال حدثنا شعبة، شعبة بام حديثي، عن قتادة da Qatada قال ya ce sami'tu Anas yaqulu, na ji Anas dan Malik Allah ƙara masa da yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Ubayyin, manzon Allah ya faɗa Ubayy bin Ka'ab bi mithlihi, da irin wannan ruwa da gabata cewa annabi ya tambaye Ubay ya tambaye cewa ni Allah ya kira? Ce kware ko kai Allah ya kira, ya ce a karanta maka wannan sura din. Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen babin. Sabon babi shine babu sibabi dalbil qira'ati min al-hafizi listima'i wal buka inda sama'ihi. To ana ta daga mu hannu, za mu ja birki a nan insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi daga wannan babi. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljannar firdausi ta zama koma a gare mu. Allah ka biya mana mu duniya da kiyama. Ya Allah, duk bukatunmu da muke roƙonka Allah ka biya mana. Duk masu matsala Allah ka yi mana matsalolinmu. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.